يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسه وهدى الله الذي أخذته من حاسس سلم الكريم يا وعي يهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
قال مالك في المبسوط.
قال القاضي
أبو الوليد الباجي.
قال القاضي أبو الوليد الباجي.
Mallam alkali Abul Walidu Albaji ya ce,
وعندي
ice ni a wajena,
أنه يدعو للنبي صلى الله عليه وسلم بلفظ الصلاة.
Ice idan ya je gaida shugaba, wanda dai je gaida shugaba zai addu'a ne ga manzon Allah bi lafzi salati, ce assalatu wassalamu alayka ya rasulullahi. Ba zai ce assalamu alayka ya rasulullahi, haɗawa zai. Allah ma haɗa mana yayi ko? Sallu alaihi taslima. Dan haka in ka je ya ce sai ka haɗa, daidai ne kuma.
ولا أبي بكر وعمر.
Yayi shi ma assalamu alayka ya Abubakar Siddiq, assalamu alayka ya Sayyidina Umar al-Faruq.
كما في حديث ابن عمر من الخلاف.
Kamar inda ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Umar daga saɓani.
وقال ابن حبيب.
Ya ce Mallam dan Habibu ya ce,
نعم، إذا دخل المسجد الرسول بسم الله والسلام على رسول الله.
Ya ƙulu yana cewa iza da khalal masjid Rasulullahi, idan ya shiga masallacin manzon Allah bismillahi wa salamu ala rasulillahi.
نعم، السلام علينا من ربنا.
Assalamu alaina min rabbina wa sallallahu wa malaikatu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
اللهم اغفر لي ذنوبي.
Haka yake cewa duk cikin addu'ar, Allahumma ghafirli, Allahumma ghafirli zunubi wa fatah li abwaab rahmatika.
نعم، وجنتك.
Wa jannatika.
نعم، واحفظني من الشيطان الرجيم.
Wa hafazni min ash-shaytanir rajim.
نعم.
Ka kiyaye daga shaidan wanda yake abin jefewa.
ثم اقصد إلى الروضة.
Sai kuma ka nufi rauda ta manzan Allah.
وهي ما بين القبر والمنبر.
Ita rauda tana tsakanin abin da ke tsakanin ma bainal baiti wal minbari. Imamu na Maliku yana mu faɗan kabari akan Rasulullahi. Tsakanin ɗakin da manzan Allah yake kwanci shine ɗakin sai da Aisha da kuma mimbarin manzan Allah. To nan rauda take. Ya haɗo hadda za ku ga tsofaffin al'amudai an musu korayen fenti. To waɗannan al'amudan za ku gansu da korayen fenti ba su fi 13 14 ba. Su ne asalin masallacin manzan Allah. Asalin masallacin al'amudai ne za a gansu haka da korayen fenti a jiki. Inda kuma da kaɗan yi nan al'amudan haka za ku ga. Saboda can rauda yanzu ai cikin gida ne aka shigo da shi. Ana ji ko? Cikin gida ne aka shigo da shi. Sallallahu alaihi wasallam.
فركع فيها ركعتين.
Sai mutum ya raka biyu.
قبل وقوفك بالقبر.
Kafin ya tsaya a rauda ta ma'aikin Allah.
تحمد الله فيهما.
Ka gode wa Allah a ciki.
وتسأله تمام ما خرجت إليه.
Allahu akbar. Ka roƙe shi cikar abin da ka fito don sa. Ana maganar mu kenan mun je. Ka yi gaisuwa ga manzon Allah. Yadda ni zan zo da yadda za a koyi ziyarar, ni sai an yi ziyara za a yi sallah. Nan kuma ya kawo sai an yi sallah za a yi ziyarar.
Duk kuma kowanne akwai dalilinsa da mahallinsa. Wancan ba laifi ba ne, wannan ma ba laifi ba ne. Ka roƙi duk abin da kake so.
والعون عليه.
Ga ka ga manzon Allah, babu hijabi, ka roƙi duk abin da kake so. Mu fa su iyayenmu itikadinsu da manzon Allah da duka annabawa, ruhinsu ma baya barin jikinsu. Amma wata alama ce waɗanda yake nuna cewa an tafi ga Allah. To amma ruhinsu annabawa baya barin jikinsu. Ana fahimta? Yanzu wanda yi dogon suma, ba a dogon suma kwanuka? Ba a can mutum baya mutu? Sai kuma a gani da yawa ma sai a kwantar da mutum a kabari, sai a ga likafani yana motsi. Ci ai da ransa. To wannan rayuwa ce irin wannan. Amma su mutuwa irin tasu keɓantacciya ce, ba mutuwa ce irin ta a zara ran mutum gaba ɗaya ba in an je kabari a da masa da shi, wallahi ba irin wannan ba ce. Kuma hatta ma mutanen da aka yaƙi aka kashe a Badar aka zuba su a rijiya, sai na Rasulullahi ya je tsaya a kansu, ya dube su, ya ce kun samu abin da Allah ya alƙawarta muku. Sai na Umar ce ya Rasulullahi sun mutu fa. Ya ce Umar wallahi sun fi ka ji. Sun fi ka ji. Ne sun fi ka ji. To amma itikadin shine in ka je mu a wajen mu manzon Allah ba a mace yake ba, a raye yake. Wannan shine itikadin mu, kuma shine abin da muka yarda da shi. Shi yasa alaƙar mu da shi take shan bamban da wanda shi kuma ya yarda cewa kawai ya mutu. Ana fahimta? Alaƙar da fahimtar ba za ta zama ɗaya ba, saboda wani babban turke ne sai aka yi saɓani haka. Kuma mu a wajenmu ba ma wai manzon Allah ba, hatta shahidai ma da nassin Alƙur'ani ai rayayyu ne ko? To ya kuma annabawa iyayen gidansu. Saboda haka in ka je sai kai salati kai taslimi.
نعم. والعون عليه.
Da neman taimako a gare shi.
وإن كانت ركعتاك في غير الروضة.
Idan raka'aka ba cikin rauda ba ne,
نعم. أجزأتاك.
sun ishe ka, ba sai ka yi wani abu daban ba.
وفي الروضة أفضل.
Amma a rauda shi ya fi, saboda nan aljanna ce. Aljanna ce, rauda aljanna ce. Ana fahimta ko?
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة.
ka ji bayani fa. To kuma me za ka ce ana? Waje ne ginanne da bululluka. Ya ce aljanna ce, dausayi ne daga dausayin aljanna, dausayi ne daga dausayin aljanna.
ومنبري على ترعة من ترع الجنة.
Kuma mimbari na yana kan tuddai na dausayin aljanna. Na rauda wato aka ce tur'a wato wani irin dausayi ne akan tudu. Rauda kuma wani irin dausayi ne a kwari. Sai ce to tsakanin ɗakina da mimbari na nan aljanna ce. Malamai suka ce in ka ce daga aljanna ka fito ba kai ƙarya ba. Ana ji ko? Idan ka ce daga aljanna ka fito to ba kai ƙarya ba.
نعم. ثم تدعو في القبر متواضعا.
Sai kai addu'a a kabarin kana mai kaskan da kai.
متواكرا.
Wannan a ziyara annabawiyya. Kun gan shi? A ziyara annabawiyya fi daw'il kitabi was sunnati. Sarkin malaman lokacinsa sai Muhammad Alawi Almaliki Alhassani shi ya rubuta wannan littafin. Sai ya zo da maganar tahqiqi raddallahu alayya ruhi, zai rubutu a kai. Sai ya ce tabbatar da ma'anar manzo Allah, ya ce raddallahu alayya ruhi. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani la yusallimu alaihi ahadun min qasidihi, duk wanda ya je tsaya a nan wajen ya masallama illa fi hali kauni ruhihi at-tahira mardudatun ilayhi, sai ya dawo maka da sallama. In kai sallama zai dawo maka da ita.
To ai ko kaman makaranta man kaji assalamu alaikum da yara qaumin wa inna insha Allah bikum lahiquna, manzon Allah ya ce amsa muku suke, sai dai ku ne ba kwa ji. Haka ma manzon Allah zai amsa, sai wanda Allah ya kaddara ya ji ne zai ji, wanda kuma Allah bai kaddara ba ba zai ji ba. Wa hiya la tufariqu abadan, ran manzon Allah ba za ta taɓa rubuwa da jikinsa ba. Saboda me? Li'anna arwahal anbiya, rayukan annabawa duk wanda bai sani ba ya sani, la tufariqihim ba'da mautihim, ba ta rabuwa da su in bayan sun mutu. Fahiya mardudatun ilaihim, ita abar mayowa ce a gare su, kuma wala takhruju an ajsadihim, kuma ba za a fita ita daga jukkunansu ba. Kuma wastahilu an yatarraka ilaihim bila, yana koruwa a ce jikinsu ya diddige. Li'anna Allah harrama alal ardi an ta'kulu ajsadil anbiya'i. Ba mu karanta a nan ba, Allah ya haramta ga ƙasa ta ci jukkunan annabawa. To kuma me wani abun musu? Wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal haya'un inda rabbihim yurzaquna. Shehu Alawi ce wa idza sabata hayatu shuhada bi zalika, idan shahidai su ransu ya tabbata suna rayayyu ne, to fasbuta hayatul anbiya wal mursalin min babi aula'i, cewa annabawa da mursalai su zama ransu yana jikinsu min babi aula shine mafi cancantar a samu haka. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake tabbatacce kuma ingatacce. Kuma kamar babi na 7 mun yi maganar Suleiman bin Shuraihim ko da ya ruya da manzon Allah. To su a wajensu alaƙar tasu kenan, su dinga ganinsa, i dinga ɗauke musu kewa. Kuma na yi muku maganar Bilal, Sayyidina Bilal, gashi nan ya kawo 'yan layuka ne babu yawa. Tafiyar Bilal daga Siriya, ana ji ko? Tafiyar Sayyidina Bilalu wanda ya yi daga Siriya zuwa Madina. Cewa Sayyidina Bilal Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare shi sai ya yi ru'ya da manzon Allah. Gashi nassin anan, gashi haka nake karantowa. Da ya ru'ya da manzon Allah sai ya ce da shi, mahazihil jafwa ya Bilal, mahazihil jafwa ya Bilal. Ɗansa ne ya gaya masa, amma ni ba zan gaya Bilal wannan kalmar ba, shi ɗansa ne. Ce wannan Bilal wace irin wauta ce wannan? Kun ga ai na faɗa ne don ku fahimci abin da kalmar take nufi, amma ni ba zan gaya wa Bilal wannan kalmar ba, na zo tawili zan yi. Shi ɗansa ne. An fahimta? Yawwa. Amma ana laka an ta zura ni, har yanzu lokaci bai baka taso ka zo ka gaishe ni? Sai ya tashi a firgice a tsorace. Nan da nan almajirai an zo sallah asubahi, isa nawa ya ce to gadan za mu tafi Madina. Suka ce kwalalle duk za mu bi ka. Ya tafi da almajiransa sun fi 100,000. Haka ya tafi da su. Ya je yana zuwa gaban ma'aikin Allah ya fashe da kuka, ya dinga turmuza fuskarsa a gaban ma'aikin Allah. Sayyidina lokacin Sayyidina Umar ne. Kun san dai Sayyidina Umar dai, kun san dai ba zai bar bid'a ba ko? Kun san dai Sayyidina Umar ba wanda ya sai saba addini ya ƙyale shi. Sayyidina Bilal sai Sayyidina Umar sai ya koma waje yana kallon Bilal kawai. Yana ta tumurmuza jikinsa gaban ma'aikin Allah, yana ta kuka. Sai ga Sayyidina Hassan da Husaini sun zo, ya rungume su ya sun sumbance su. Sai suka ce da shi, faqala nashtahi nasma'a azanika allazi kunta tu'azzinu bihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Azhar ta yanzu muna so mu ji kiran sallar ka da kake mana lokacin manzon Allah. Ashe sun ɗauka nutsu da dodo. To ya san su, ya san matsayin su, ƙaunar su yake. Sai ya hau minbari da fai fara Allahu akbar, Allahu Akbar. Nan da nan sai mutanen Madina kowa sai ya fito yana kuka, saboda an tuna musu lokacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Sayyidina Bilalu kafin ya tafi, ai Sayyidina Abubakar ya so ya riƙe shi. Yace da shi, ya Aba Abdallah, babu shakka kai ka fanshe ni, ba dan Allah ka fanshe ni ba? Sai ce dan Allah na fanshe ka. To ka ƙyale ni mu tafi mu kai abin da manzon Allah ya ban mana da kansa. Idan Allah ya za mu sake haɗuwa, ma sake haɗuwa. In kuma biyan ka zan kuɗinka da ka yanta ni, in baka kuɗinka. A bata magana ba ta kai haka. Saboda duk sahabban masu ruhi irin su Bilalu ba wanda ya zauna bayan wafatin manzon Allah. Wasu kai gabas, wasu kai yamma, wasu kai kudu, wasu kai arewa. Duk shine muka zo muka samu wannan hasken. Duk waɗannan mutanen da ake ta zagin su, su masu zagin ka tambaye su, ubansu a hannun manzon Allah ya karɓa addini? Akwai wanda ubansa ya karɓa addini hannun manzon Allah? Su suka zo suka kawo, aka karɓa, suka koya, suka laƙana. Kuna ji malamai? Saboda haka ya tsaya ya fara kiran sallah, ina mumbari ai bai tsayo ba. Jama'a suka fito, mata da zama, mata da maza suka fito, suna cewa ci abin mamaki. Suka fito suna ta kuka, kiran sallah da bai yiwu ba kenan. Nan ya zauna, bayan ya gama ziyara suka su sai na Hassan da Hussein suka ce murka kaka je kai umara. Ya ce a'a, ziyarar ma ta ishe ni. Amma da ƙarshe dai suka sa shi, suka tafi da shi, suka je suka yi umara. Sannan ya dawo da su, sannan kuma ya ɗau hanya da almajiransa suka tafi inda suka tafi. Saboda haka idan iyayenmu suna maganar manzan Allah, kai da kake da wata tarbiyya daban ba irin wannan ba, ba za ka fahimci abin da suke faɗa ba. Kowa ya kamata a bar shi akan abin da yake fahimta. To a kowanne yanzu musulmi ne yana sallah, da ka taɓa shi zai ɗauko maka kitabu da sunna, amma shi a wajensa ziyarar manzan Allah haramun ce. To wannan me zaka ya zaka da shi? Kuma yana la ilaha illallah, yana azumi, yana ba da zakka, zai je hajji, amma shi ziyarar manzan Allah a wajensa haramun ce. To wannan ya zaka yi da shi? Mu ko ziyarar manzon Allah mu a kanmu ijma'in malamai suna ce, amma mu irin mu wajibi ce, ba wani sauƙi. Dole ne in mutum ya je nan wajen, dole ne sai ya je. In kana nan ne uzuri ya hana ka, wataƙila baka da sabuba da zaka je, amma ka je can dole ne sai ka je, babu wani sauƙi. Babu wani sauƙi. Saboda haka waɗannan duka maganganu haka iyayenmu suka karɓe su, suka gaje su, kuma haka muka same su. Saboda haka ya kamata malamai mu dinga sauƙaƙa wa kanmu magana ta addini. Allah ya banmu da manzon Allah, Allah ya tashe mu tare da shi, Allah ya tashe mu tare da shi. Kuma ai Sayyidina Usmanu shi ma haka yi, ma'aike ba shi umarni, yace bayan ya gaya wa Huzaifatul Yamani, ma'aiki ya gaya masa a daren da za a kashe shi, ce Usmanu gobe za ka taho wajena, ka taho da azumi, tare da mu za ka yi buɗe baki. Su ‘yan gaske ne su, amma wanda kake da raini a kansa me za ka sani a kansa? Ko ba ku gane ba? ‘Ya'ya ne guda biyu, wannan ya raina ka baya ganin girman ka, wannan shi kuma gaya ƙoluwar girman ka ina gani. Wa za ka fa sake wa ciki da shi? Wanda yanzu ya ce a zo a gaishe kama haramun ne.
Wanda ya tafi gani ya ce shi zai je Saudiya, amma abin da sa bai je gaisuwa ba saboda wai sai na Abubakar da sai na Umar, saboda su ne da zai je gaisuwa.
Ai su wannan suna zuwa amma zagi suke yin sun je. Ai su suna zuwa amma an sun je, wato rashin zuwan nasu ma amma gara ma waɗancan. Gara ma waɗancan ɗin.
Saboda haka wannan shine gaskiyar magana. Wannan makarantar, wakili, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ji kan magabata. Wannan farin cikin duk da muke ciki, wallahi yanzu magabatan mu sun fi mu farin ciki. Banda Allah ba wanda su irin matsayin da suka samu a wajen manzon Allah. Ce ƴaƴanku da kuka bari ga su can suna nuna addini a irin yadda na bashi, ga su can suna rura ƙaunata a yayin da wasu kuma suna nuna gaba da ni da zagina. Ai ya ishe mu arziki. Wannan shine littafin da take ga Ad-Durarul Ghawasi. Ad-Durarul Ghawas. Liman watakila a neme shi ko za a san ala fatawa sai dai Aliyul Khawwas. Na yi muku maganarsa ko? Sayyidina Aliyul Khawwas shine malamin Sayyidina Abdul Wahhab Sha'rani. Shi Sayyidina Abdul Wahhab Sha'rani shi ya rubuta wannan littafin. Fatoyi da ya dinga yi masa duk su ne a cikin nan. Ya tambaye shi kaza, ya ce a shi na gaya muku in ya aka faɗa mara hadisi, ce hadisin nan manzon Allah ne ya faɗa, sai ya ce faɗi. In ya faɗa shi ma sai ya faɗa, sai ya ce ba manzon Allah ne ya faɗa, wani ne ya faɗa. Sai ya ce faɗa hadisi, in ya faɗa ce to manzon Allah ne ya faɗa. Don haka shi Sayyidina Abdul Wahhab Sha'rani ina da wasu hanyoyi da yake tabbatar da ingantattun hadisan manzon Allah. Sai ya samu da yawa wasu hadisan da ake ta yakushi a kansu ba da na manzon Allah ne, ta kan Sayyidi Abdul Wahhab, ta kan Sayyidi Al-Khawwas. Kuma ya samu cewa wasu hadisan da ake ganin daga manzon Allah suke ba daga ma'aikin Allah bane. A cikin wannan in an dubi duk za a alaba mu albarkacin su. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Na'am. ثم تقف في القبر متواضعا.
Sai ka tsaya a gaban halaran ma'aikin Allah.
متواضعا.
Kana mai kaskan da kai.
متوقرا.
Kana mai yankwanewa gaban ma'aikin Allah.
وتصلي عليه.
Kai salati gare ka ce assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah.
وتثني بما يحضرك.
Ka kai yabo da abin da izo maka.
وتسلم على أبي بكر.
Ka juya da maka ɗan kai gaisuwa ga sayyidina Abubakar Siddiq Da Umara.
وعمر. وتدعو لهما.
Ka addu'a gare su.
وأكثر من الصلاة في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم.
Kuma ka yawaita daga sallah a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
بالليل والنهار.
Eh mana, dare da rana.
ولا تدع أن تأتي المسجد قباء.
Ka shagala da salati, ka shagala da sallah. Ana ji ko? Ka shagala da salati, ka shagala da sallah. Allahu akbar. Wala tada.
ولا تدع أن تأتي المسجد قباء.
Karka shagala ka je masallacin Quba.
وقبور الشهداء.
Saboda shi masallacin Quba manzon Allah yana zuwa duk Asabar. Ko ya hau abin hawa ko ya tafi a ƙasa. Ana ji ko? Ko ya hau abin hawa ko ya tafi a ƙasa. Yanzu nake duk sanda Allah ya mai da ni a ƙasa zan tafi Quba. Ai na gaya maka. Ga wanda ya tilasta mun nan sai da muka hau mota, amma wallahi in na koma a ƙasa zan tafi dawo a ƙasa. Saboda kwaikwayawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qubur shuhada, ka je kaburburan shahidai.
قال مالك.
Imam Malik ya faɗa A cikin littafin Muhammad.
في كتاب محمد. ويسلم على النبي صلى الله عليه وسلم.
Yi salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
إذا دخل
In ya shiga ya fita.
يعني في المدينة.
Yana manufi cikin Madina. In ka je yanzu, in ka je ai kaga ana zuwa wani lokacin sai a zo cikin dare, lokacin nan an rufe masallacin. Ni dai zuwa na ƙarshe na san an yi sa'a ba a rufewa. Awa 24 ba a rufewa. Idan ba zan manta ba a wannan ne ma na itikafi a rauda ta manzon Allah. Sai da na itikafi na kwana 7. Gani ga ma'aikin Allah. To amma yanzu sakamakon wannan corona ƙaryar da suka ƙirƙiro ta, wataƙila ko suna rufewa, wallahi ban sani ba. Amma a buɗe yake, alhamdulillah. Allah ya gaggauta kai mu. Duk wanda ya je Madina ya kamata ya daure ya yi itikafi. Yi ko na kwana ɗaya ne ma.
Yanzu sun ce, na gani a browse sun ce duk wanda ya je ziyarar rauda minti 10.
Amma dai kana cikin masallacin ai.
Za ka fito daga gaba ka zo ka kalli yamma ko? Ka kalli yamma. Sai ka to lalle hanyar suna yin wannan? Ayin dai mun je shi kenan. Magana ta kare. In dai mun je, amma ba sa cikin wajen masallacin kowa zai iya zama. A shi kenan. Allah ya taimake mu. Na'am.
Wa fi ma baina zalika.
A cikin abin da ke tsakanin cananka.
Na'am. Qala Muhammadun.
Muhammadu ya ce,
wa iza kharaja.
In ka fita.
Ja'ala ahir ahadi al-wuqufa qabri.
Idan ka zo masallacin ma'aikin Allah, shi nake ce muku, ka zo ka tara an rufe, to sai dai kai ziyara ta waje, sai kuma ka tafi masaukinka in za ka iya tafiya. In kuma za ka iya tafiya ba shi kenan, dama kai ma'aikin ne ka haka, ba maganar hotel ba ne. Saboda haka har gari ya waye a isa a buɗe ka shiga ka yi ziyararka. In ku a buɗe ke kawai sai ka shiga. Eh, sai ka shiga. Kuma yanzu in muka je duk wannan danne danne za su yi minti kaza minti kaza ma duk ana iya barin su, a dawo daga nan gabas a kallo rauda shi kenan. Daga nan ma muke kiransa ya amsa. Eh? Daga nan ma ballantana abu gashi ka zo ƙofar gida, ai magana ta ƙare. Saboda haka in ka gama duk sanda ka gama abin da za ka gama iya kwanakan da za ka yi a Madina, abin da malam ke faɗa a nan, to kuma kayanka suna mota ko kuma kayanka ga su a kulle, sai ka zo gaban ma'aikin Allah ka sake gaisuwa kai sallama. Sannan shi kuma a fita kuma ana kukan zuci ana kukan ido. Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Wa kazalika man kharaja musafira.
Haka na wanda ya fita zai yi tafiya shi ma.
Warwa ibn Wahab.
Za ku sha mamaki, akwai za ka samu mutumin Madina wallahi ya fi shekara 40 bai taɓa zuwa gaban ma'aikin Allah. Abin rabo ne, wallahi abin rabo ne. Wani kuma shi ko kasuwa zai fita sai ya zo ya gaida manzon Allah. In ya dawo sai ya zo ya gaida manzon Allah. Ba sai ya je can fa daga inda ya gano kubba shikenan, daga nan sai ya tsaya abin da zai yi. Wani kuma zai yi tafiya sai ya je can yi sallama, in ya dawo kuma sai ya yi sallama. Eh, Allah ka hore mana. Na'am.
Warwa ibn Wahab an Fatima bint Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Mallam Ibn Wahab ya rawaito daga Sayyida Fatima yar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
idza dakhalta al-masjida,
idan ya shiga masallaci,
salli ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
To iza dakhalta al-masjida, tace in ka shiga masallaci kai fasalli alaihi wasalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah. Ana ji ko? In a can kake, in ma anan kake, wanda yake da mushahada da shi sai yi masa haka, wanda kuma yake ganin zai ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sai ya ce Allahumma ghafir li zunubi wa ftah li abwaab rahmatika. Allah ka gafarta min zunubaina, ka buɗo min kofofin jin kanka.
Wa idza kharajta, salli ala nabi sallallahu alaihi
idan zaka fita, sai ka sake salati, assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah.
Wa qul Allahumma ighfir li dhunubi wa ftah li abwaab fadlika.
Yawwa, maimakon rahama shiga, in za a fita kuma a ce fadlu. An gane ko? Sai ka ce Allahumma ghafir li zunubi waftali ababa fadlika.
Wa fi riwayatin ukhra
fa yusallim,
fa yusallim makan.
Fa yusalli. Eh, shine maimakon yi salatin sai yi sallama, assalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah.
Fa yusalli fi.
Eh, wa yazkuru akhiru, sai fada fa yusalli fi, sai salati a gare shi.
Wa yaqulu idza kharaja,
sai in zai fita sai ya fada ya ce Allahumma inni as'aluka min fadlika. Eh.
Wa fi ukhra,
a cikin wani hadisin daban,
Allahumma hafizni min ash-shaytanir rajim.
Ya Allah ka kiyamu daga shaytan abin jefewa, amin.
Wa Muhammad bin Sirina,
daga sayyidina Muhammad dan Sirina,
kana an-nas yaqulun,
mutane sun kasance suna faɗa,
idza dakhalu al-masjid, idza dakhalu al-masjid, sallallahu malaikatu,
eh, ice kanan nasu yaquluna idza dakhalu al-masjida, suna faɗa sun shiga masallaci, sallallahu wa malaikatu ala Muhammad, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, bismillah dakhalna wa bismillah kharajna wa ala allahi tawakkalna. Aka suke faɗa. Ce sallallahu wa mala'ikatu ala Muhammad, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, bismillah dakhalna wa bismillah kharajna, wa ala allahi tawakkalna.
Allahu akbar.
وكانوا يقولون.
Wasu su abin da suke ɗauka wai ziyara shirka ce, saboda matsalar ba da karatu bai bai mutum a bashi karatu bai bai, ziyara za ta zama shirka. Ziyara ba shirka ba ce, tunda umarni ne da shugaba ya yi, abu ne da bayan Allah suka rayu a kansa, zai zama shirka.
وكانوا يقولون إذا خرجوا مثل ذلك.
In kasance suna faɗa an sun fito daga cananka.
نعم. وعن فاطمة أيضا.
Ga sai da Fadima.
نعم. كان النبي صلى الله عليه وسلم
Bid'atul rasuli. Allahu akbar, gatan mai gata, gatan mara gata. Allahu akbar. Kanin nabi sallallahu alaihi wasallam, shugaba ya kasance Ta ce in shugaba ya shiga masallaci kala sallallahu ala Muhammad.
إذا دخل المسجد. صلى الله على محمد.
Haka yake faɗa shi ma salatin yake ga manzon Allah.
ثم ذكر مثل الحديث فاطمة.
Zai Shi ma ko in yi ɗayan goma Allah zai masa. Oi, aka yake faɗa sallallahu ala Muhammad. Summa
ذكر مثل حديث فاطمة.
Allahumma, yau ya ce Allahumma gifirli zunubi waftali abab rahmataka. Ai an gane.
وفي رواية
A cikin wata ruwaya Sai ya gode wa Allah.
حمد الله. وسمى.
Sai ya ambace bismala.
وصلى على النبي صلى الله
Salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وذكر مثله.
Ya ambaci misalinsa.
وفي رواية
A cikin wata bismillah wassalamu ala rasulillahi.
وعن غيرها.
Kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan dakhala almasjida.
قال.
Daga waninta manzo Allah ya kasance idan ya shiga masallaci ya ce Allahumma ftah li abwaab rahmatika. Allah ka buɗe mun kofofin rahmarka.
نعم. ويسر لي أبواب رزقك.
Ka yassare mu, ka buɗe mun kofofin arzikinka.
نعم.
Wannan addu'a mu riƙe ta da kyau. Jalabi ce, dafa'i ce.
وعن أبي هريرة.
Daga sayyidina Abu Huraira.
إذا دخل أحدكم المسجد.
Shi kuma ya ce ɗayan ku idan ya shiga masallacin manzon Allah.
فليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم.
Salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وليقل.
Ya ce Ita ce dai waccan addu'ar.
اللهم افتح لي.
Allah maftahli har ƙarshe.
وقال مالك
Fil mabsudi.
وليس يلزم من دخل المسجد وخرج منه من أهل المدينة.
Babu daga ana ji ko babu walaysa alwuqufu bil qabri, babu tsayawa ga halara ta ma'aikin Allah wanda ya shiga masallacin manzo Allah ya fita. Inna ma zalika lil ghuraba'i, ya ce baki ne za su yi wannan.
إنما ذلك للغرباء. وقال فيه أيضا.
Walaysa yalzumu, an gane ko baya lazimta wanda ya shiga masallacin manzon Allah ya fito daga gare shi daga mutanen Madina su tsaya su yi abin nan. Wannan alama kamil ithar ne saboda a bawa baki dama. Amma in ba haka ba, ai ga Sayyidina Umar Ibn Umar can shiga dubu sai ya tsaya ya yi gaisuwa ga ma'aikin Allah. Ai haka ya fi kamata. Nan wajen da za a ce da mu baki ne saboda mun taho daga nesa, amma nan wajen ai duk wanda ya nan wajen ba bakunta a wajensa. Da ɗan Madinan da ba ɗan Madinan ba, shi dai manzo Allah duk ɗaya ne a wajensa. Na'am.
وقال فيه أيضا.
Ya faɗa ila yau ya ce
لا بأس لمن قدم من السفر.
Babu laifi ga wanda ya gabato daga tafiya.
أو خرج إلى السفر.
Ko ya fita zuwa tafiya.
أن يقف على قبر النبي صلى الله عليه وسلم.
Fa yusalli alaihi, ya je ya tsaya gaban ma'aikin Allah ya salati a gare shi.
ويدعو له.
Ya addu'a gare shi.
ولأبي بكر وعمر.
Kuma yi ga sayyidina Abubakar da Umar.
فقيل له.
Mu dai ba addu'a muke wa ma'aikin Allah ba, in mun je salati muke taslimi kuma mu kama kafa da shi. Mai bambadanci shi zai mana addu'a sallallahu alaihi wasallam.
فقيل له.
Kuma addu'ar ma an yi daidai ne din. Jazallahu anna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluhu. Allah ya saka masa da alkhairi.
فقيل له.
Aka ce da shi
إن ناسا من
wasu mutane daga mutanen Madina, aka ce da Imam Malik.
نعم، لا يقدمون من السفر.
In sun dawo daga tafiya ba sa da zuwa wajen ma'aikin Allah.
ولا يريدونه.
Kuma in sun dawo ba sa nufinsa.
يفعلون ذلك في يوم مرة.
Kawai dai suna aikata wannan ne rana su ɗaya aw akthara.
أو أكثر.
Wa rubbama waqafu fil juma'a.
وربما وقفوا في الجمعة.
Da yawansu suna tsayawa ne ranar juma'a.
أو في الأيام المرة.
Ko kuma a kwanuka su ɗaya, kamar yadda na fi ganewa mutanen Madina sun fi tuttuɗowa gaban ma'aikin Allah Alhamis ko Litinin. Cika suke, musamman tsakanin magariba da isha za su ga sun yi dandazo. Kuma hadda na nesa, akwai na nesa. Na'am.
نعم. أو مرتين أو أكثر عند القبر.
Ana ji ko? Sai su tsaya daidai wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
فيسلمون.
Su gaisuwa gare shi.
ويدعون ساعة.
Su addu'a ɗan lokaci.
فقال لم يبلغني هذا عن أحد من أهل الفقيه.
Sai ya ce Ya ce ni wannan a ce kawai mutum ya tafiya ya dawo ba zai je gaida shugaba ba, ko ya zama lokaci lokaci ne takaitacce aka sa don ziyarar shugaba. Ya ce ni wannan bai isa mun ba daga malamai, ban ga wannan a wajen malamai na ba.
نعم. ببلدنا.
A garinmu.
نعم. وتركه لا
Wasu barinsa kuma daidai ne.
ولا يسلم.
Shine abin da Sayyidina Ibn Mas'ud yake cewa, ma ra'ahul muslimuna hasanan fa huwa hasanun inda Allah. Wai ice duk abin da musulmi suka gani kyakkyawa, to a wajen Allah ma kyakkyawa ne. To kuma akwai abin da yafi wannan kyau fa, ai shi fi kamata a tsaya a kansa. To aka tsayawa gaban ma'aikin Allah duk sallah, ni ko a Madina nake duk sallah in naje sai naje na gaida manzon Allah. Isha ma haka sai naje na juma, asuba ma haka sai na tsaya na yi addu'a. Ya isa asara mutum yana wannan waje a ce ba zai zuwa ya gaida shugaba sallallahu alaihi wasallam ba. Sai dai idan mutum bai san abin da ake nufi da gaisuwar ba, ko kuma Allah bai nufe shi ba da alkhairi. Na'am.
ولا يصلح آخر هذه الأمة.
Ba abin da ike gyara ƙarshen wannan al'umma
إلا ما أصلح أولها.
sai abin da ya gyara farkonta. Ai an fahimta.
ولم يبلغني عن أول هذه الأمة.
Akwai abubuwa misali da nake so in ba ku gaɓoɓi da yawa wanda za a iya fahimtar wanda duka ya mai da kai mutum yadda da kai, to babu inda ba za ka kai shi ba. Ina jin ba zan manta ba, watakila wakili zai tuna. Ina yaron nan na unguwar Gini wanda aka yi masa sarkin mahaukata. Ya rasu. Kun san wannan yaron haka yake zuwa ya gaida sarki, kuma sarki ya fito idubin motar sarki a guje, fadawa suna dukansa. Haka ne wakili? Sai kwanuka bai gan shi ba. Ya ce da Shamaki, Shamaki na yaran nan da yake bin ma mota a guje ne, ya kamata fa mutum da masoyinsa fa ya daina wasa da shi. Sai ce je a aje a binciko. Da aka ji sai aka tarar ba shi da lafiya, gidansu ma haka ya kusa rugujewa. Sai ce to za mu je dubiya da yamma. Ina so ku fahimci fa manzan Allah, ku auna mai martaba da manzan Allah. Sai aka fito da mota, haka mota shi kaɗai, fadawa duk sun kewaye motar haka, sai da aka je ƙofar gidan aka yi ta bindiga. Yana ji sai ya fito. Kun san da yake sarauta ce, ba zai shiga ya fito ba, ba zai fito bai shiga. Da ya ga ya fito, sai uwan ma ta fito, sai ya sauke gilas, sai ya kira shi, ce ba ka da lafiya, yaya jiki? Allah ba da lafiya. Ya ɗauko kulli mai nauyi, aka kira uwar, ya ba uwar, ya ce a kai shi asibiti. Da ya koma gida sai ya ga yadda gidan yake, sai ya ce a je a binciko gidansu ne ko ba gidansu ba ne. Sai da aka sake gina mai gida, kuma aka yi masa sarkin mahaukata. Soyayya ba ta biya ba? To me kake kaddara manzon Allah? To kun ga ba ƙauna ba ce? Ba shi ya fara nuna ƙaunar ba? Aka buga stamfi akan ƙaunarsa? Har kuma yanzu ma wani ma neman kujera yake, shi ma lafiyarsa kalau, ya ce in baka ci sarkin mahaukata ba sai ku yi faɗa da shi. Ko da ma na ga ana faɗa da shi. Yawwa. To saboda haka ita ƙauna ba wasa ba ce, babu wasa a cikinta.
Babu wasa a cikinta. To ballantana kuma manzon Allah. Idan mai martaba ya san karamci kuma yaya kake kaddara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu kaunarsa. Shi kuma Allah ya jaddada mar rahma. Na'am.
ولم يبلغني عن أول هذه الأمة وصدرها.
Bai isan mun daga farkon wannan al'umma ba da farkonta.
أنهم كانوا يفعلون
Suna aikata haka. Su kawai abin da suka sani, duk sanda suka zo gaban manzo Allah za su gaishe shi, in za su yi tafiya za su zo su gaishe shi, in sun da za su zo su gaishe shi.
نعم.
In tsanani ya samu ma za su zo su yi gaisuwa su yi addu'a.
ويكره إلا لمن جاء من السفر أو أراده.
Yana kyama sai wanda ya dawo daga tafiya ko kuma ya nufinsa.
نعم. قال ابن القاسم.
Ya ce, ya ce na ga mutanen Madina, Ibn al-Qasim, Abdurrahman ibn al-Qasim, babban almajirin Imam Malik ko, ya ce na ga mutanen Madina in sun fito daga cikinta ko suka shige ta, sai su je inda manzo Allah yake, sai su yi sallama.
ورأيت أهل المدينة أو دخلوها آتوا القبر فسلموا. قال.
Ya ce, ya ce wannan wani abu ne mai kyau.
وذلك رأي. نعم. قال الباجي.
Imam Baji ya ce,
نعم. فرق بين أهل المدينة والغرباء.
Bambanci tsakanin baƙi da mutanen Madina,
لأن الغرباء قصدوا.
Domin su baƙi dama sun yi takakkiya ne.
لذلك.
Ga cananka. Wa ahlul Madinati muqimuna biha, su kuma mutanen Madina mazauna gari ne. Walam yaqsuduha, ba takakkiya suke ba. Min ajal al-qabri wat taslimi, saboda su zo gaban ma'aikin Allah su gaishe shi.
نعم.
A ciki suke.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Wannan ma'anarsa fa abin da ke magana ma'anarsa ce ne la tuqallilu ziyara marra fil ami kal idi bal zuruhu da'iman. Ku ziyarci manzon Allah har abada, ku ta ziyararsa.
نعم. وقال صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah ya ce,
اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد.
Ya Ubangiji, kakka sanya kabari na gunki a dinga bauta masa. Wallahi ba bauta masa muke ba, gaishe shi muke, jinjina muke masa, addu'a muke masa, kuma kamun kafa muke da shi, saboda shi Allah ya turo mana. In za mu je wajen Allah kuma ta kansa za mu koma.
اشتد غضب الله على قوم.
Tsananin wato fushin Ubangiji ya tsananta ga mutane ittakhazu
قبور أنبياء مساجدا.
Da suka riƙi kaburburan annabawansu masallatai, ma'ana suna bautawa kaburburan.
نعم. وقال.
Ya ce,
لا تجعلوا قبري عيدا.
Kar ku sanya kabari na ya zama sai lokaci lokaci, a ku da'iman ku dinga zuwa. Shi idi ba lokaci lokaci ake ba. Yace kar ku mai da kabari na halarata ta zama kullum ku ta zuwa, kullum ku ta zuwa, kar ku yanke.
ومن كتاب أحمد بن سعيد الهندي. نعم. في من وقف بالقبر لا يلصق به ولا يمسه.
Wajen nan yana da ban mamaki. Kun ga lokutan da aka yi rigingimun sahabban nan su Abdullahi bin Zubair ɗin nan, rigingimu da aka dinga ya zama masallacin ma an rufe shi. An yi rigingimu tsakiyar bayan wafatin manzon Allah, sahabbai kuma sun fara ja wannan rigingimun da aka yi, sai ta kai fa a masallacin ma ba a sallah. Abu ya zama kamar yaƙi. Amma wallahi in duk lokacin sallah sai a ji wazana daga cikin masallacin, daga cikin inda manzon Allah ke kwance sai a ji kiran sallah. Allah kai mana sutura, Allah kai mana shaida, babu raini tsakaninmu da manzon Allah, babu abin da ya kama da raini. Duk baiwar da kai masa Ubangiji mun sallama masa kuma muna neman albarkarsa.
نعم.
Na'am.
ومن كتاب أحمد بن سعيد الهندي.
Yace daga cikin littafin Ahmad bin Sa'id al-Hindi, a cikin wanda ya tsaya gaban ma'aikin Allah, Yace kar ya matse shi, kada ya shafe shi,
نعم. في من وقف في القبر لا يلصق به. نعم. ولا يمسه. ولا يقف عنده طويلا.
Kar kuma ya tsaya ya tsawo. Wannan duk ina faɗan wani abu ne ga wanda yake a cikin matsakewarsa yake. Da yawan su waɗanda suka je nan wajen ba a wasa sama suke ba.
وفي الأتبية.
Kada kuna ji ko? Yace kar a ce za a matsi al'amudin, kar kuma a ce sai an shafe shi, kar kuma a tsaya a gabansa tsayawa mai tsawo. To sai me za a yi?
A zo a tafi shaf-shaf za a yi. Wannan matsayin wani ne daban, amma ba mu ba wannan. Amma dai maganar matsatsa da runguma wannan shi ma ko wani ko ka bashi ko me zaka bashi ba zai iya zuwa kusa da wajen ya taɓa wajen ba ma. Amma wasu su sai ga har tsayawa suke su ba wajen baya a yi hoto su yi fastin. Amma wani ko me ka ajiye ma ba zai iya tsayawa can wajen ba, ba zai iya ba. Allah ba mu albarkacinsa.
Wa fil utbiyati.
A cikin utubiya sai ya fara da ruku'i kafin ya gaisuwa ga manzon Allah.
Yabda'u bir ruku'i Fi masjid Nabi sallallahu
A cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa ahabbu muhada
Mafi ƙaunar wuraren nafila musallan Nabi sallallahu Inda manzon Allah ya tsaya yayi sallah.
Musallan Nabi.
Kamar nan cikin wajen liman ɗin nan. Za ku ga biyu ne. An gane ko? Akwai tsohon na ma'aikin Allah, akwai kuma sabon na limamai na yanzu. To can in ka je za ka yi nafila ba wanda zai hana ka. Inda maza Allah ya tsaya ya yi nafila za ka tsaya ke nafila. In ma lokaci ma ya ɗauke ma in yi tikafi za ka ma sai ka shiga ciki ma duk awoyi ba abin da ya shafe ka. Na'am.
Haythu al-amud al-mukhallaqi mukhallaqu.
Lokacin al'amudi wanda yake abin girkewa.
Na'am. Wa amma fil faridati.
Amma a farilla sai a tafi sufuf.
Fattaqadduma ila sufuf. Na'am. Wa tanqul fi
Wa tanaful fi al-ghuraba, da na fulfili a ciki ga baki ahabbu ilayya.
Habba ilayya.
Na fulfilin nan ga baki su ta sallah a ciki shine mafi soyuwa a gare mu.
Min at-tanaful fil buyut.
Daga a hotel ɗinsu in sun je su yi ta nafila a hotel su taho gaban ma'aikin Allah. Kuma salati a nan za a ci salati a gumi in mutum ya je gaban ma'aikin Allah. A nan za a ci salati a gumi sallallahu alaihi wasallam. Amma nan min al-ahwali ya khayra rahimi.
Li su'ali ya nabi wa Ajirni min an-niran ya ilahi wa salli ala al-mukhtar min ali hashimi shafi'il wara.
Hakimi.
اللهم اغفر جامعا وجامعا في كتاب الأنبياء والعلماء فقال مثل ربيع الوبل وبارك لنا فيما إلى يوم القيامة آمين. اللهم اغفر جامعا وجامعا في كتاب الأولياء والعلماء كما يجوز ربيع البغل وبارك لنا فيما إلى يوم القيامة آمين. اللهم اغفر جامعا وجامعا في كتاب الأولياء والعلماء كما يجوز ربيع البغل وبارك لنا فيما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
An kuma shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء فليعبدوا رب هذا البيت.
In ba a samu ba sai a yi photostat. Allah ya gafarta mana. Ai kai ka isa sai a yi maka. Yaya za mu kenan? Fassara ni na manta ma da fassara. Ai za a yi ko? Maimakon ya karanta sai a fassara. To shi kenan. Ar-Rahman Ar-Rahim sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan addu'a ashrah bi salati alaihi sudurana zai kyau sai wanda yi salati da yawa, ko ba da la'ilu ba, ko ba da la'ilu ba. Allah ya taimaki wakili, ko ba a samu da la'ilu ba, aka yi salati mai yawa, ita kuma sai a karanta ta, saboda tawassulatu ne da salatin manzon Allah. To kaga ya kamata ka yi salatin manzon Allah kafin ka kama kafar, ko yanzu ni da zai yiwu duk yan makarantar ne yanzu kafin ranar Alhamis a ce duk mu samu salati, kowa ya salati 70,000 ga manzon Allah, ai da mun more. Duk sai mu haɗa da karatun da ashara ɗin da dala'ilin da salatuttuka, duk mu ba da su hadiya ga manzon Allah, mu kuma sai mu ga abin da Allah zai ba mu. Saboda haka sai an yi salati da yawa sannan ya kamata a karanta ta. Yace Allahumma sharah bis salati alaihi sudurana, ya Ubangiji ka yalwata ƙirjinmu da salati ga manzon Allah. Ma'ana kakkaban mu mu bar salatin manzon Allah, kullum ya zama muna cikin salati ga manzon Allah. Duk dai an ji fadalar salatin da hadisai masu tarin yawa da sigogi daban-daban, duk mun karanta kaifiya kwanan nan, duk mun ji yadda salatuttukan suke. To Allah ka yalwata kirjinmu da salati ga manzon Allah.
ويسر بها أمورنا.
Ka hore lamuranmu albarkacin salati ga manzon Allah. Duk lamuranmu gaba ɗaya Allah ka yassare su, ka hore su. Kar ka ba da tsanani a rayuwarmu da kowace gaba a cikin rayuwarmu albarkacin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وفرج بها همومنا.
Ka yaye duk takaicinmu da damuwarmu biha da salatin manzon Allah.
واكشف بها غمومنا.
Wakshif gumumana, ka yaye duka bacin ranmu da takaicinmu biha da salatin manzon Allah.
وغفر بها ذنوبنا.
To kuna ji duk abin da muke faɗa, mai salati Allah zai masa wannan, zai yassara lamuransa, ana ji ko? Zai biya buƙatarsa, zai yaye damuwarsa, amma kuma sai ake yin roƙon saboda Allah ya tabbatar.
واقض بها ديوننا.
Ka biya basukan mu Ubangiji albarkacin salatin manzon Allah. Basun wanda mutane su ba sa tunaninsa, sallah, tsoron Allah, zumunci, ko shi ba bashi ba ne, hidima ga manzon Allah, sai kuma abin da yake rayuwa, abin da yake bashin, ka karɓi kuɗin wani da niyyar za ka mayan masa, ko kuma abinci ko wani abu. Don Allah duka biya basukan mu albarkacin salatin manzon Allah. Basukan wanda suke bayyananu da wanda suke ɓoyayyu, duk Allah ka biya ba wannan basussuka albarkacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأصلح بها أحوالنا.
Ka gyara halayenmu saboda albarkacin salatin ma'aikin Allah, mu zama mutanen kirki zahiri da baɗini.
وبلغ بها آمالنا.
Ka cika burukanmu gaba ɗaya, duk abin da yake damunmu da burukanmu duk ka cika isan mana da su albarkacin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وتقبل بها توبتنا.
Ka karɓi tubanmu Ubangiji, wa taqabbal biha, wa taqabbal tawbatana. Ubangiji ka karɓi tubanmu biha albarkacin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
واغسل بها حوبتنا.
Ka yaye manyan laifukanmu, innahu kana huban kabira, kaba'ira manya manyan zunubanmu duka yaye mana, har ƙananan ma, albarkacin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وانصر بها حجتنا.
Ka taimaki hujjanmu, addininmu kenan, da abin da muke kai, Ubangiji ka taimake mu akan waɗanda ba mu ba albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وأيهر بها ألسنتنا.
Ka tsarkake harsunanmu albarkacin salati ga manzon Allah. Harshen mu ba za mu yi ashar ba, ba za mu zagi wani ba, ba za mu nuna wani ba. Kullum daga la ilaha illallah sai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Amma mutum ya zama tsohon ba maguji, ita zuntuma ashar, Allah ka tsare harshen mu.
وأنس بها وحشتنا.
Wa anisu hashatana, ka ɗebe kewan mu albarkacin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وارحم بها غربتنا.
Warham gurbatana, ka ji kan bakuncin mu lokacin za a kwantar da mu cikin kabari. Allah ka ji kanmu albarkacin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
واجعلها نورا بين أيدينا.
Ko ka ce warham biya gurbatana, ka ji kan bakuncin mu, kamar mu nan a duniya mu baki ne ai. Kun fi duniya ka annaka garibun, ko ba haka manzo Allah ya ce ba? Aw abir sabil, mu nan baki ne, a kabari ma mu baki ne. Dama mu ban mu gushe ba, muna zama baki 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 baki. Can alimul arwah baki ne, muka zo alimul ashbah, sannan muka zo muka shiga mahaifa, sannan yanzu aka haifo mu, daga nan kuma za mu tafi kabari, daga kabari kuma za a tashi mahashar, can ma kuma mu baki ne. Allah duka girmama bakuncin mu.
وجعلها نورا بين أيدينا.
Ka sanya shi salatin haske gaba gare mu.
ومن خلفنا.
Ka sanya shi haske ne a bayan mu.
وعن أيماننا.
Daman mu haske ne albarkacin salatin manzon Allah.
وعن شمائلنا.
Hagun mu haske ne albarkacin salatin manzon Allah.
ومن فوقنا.
Ka sanya saman mu haske ne albarkacin ma'aikin Allah.
ومن تحتنا.
Kasan mu ma ka sanya shi haske albarkacin salatin ma'aikin Allah.
وفي حياتنا.
A rayuwar mu ka sanya ta, rayuwar mu da mutuwar mu ka sanya ta haske ne albarkacin salatin manzon Allah.
وموتنا.
Da mutuwar mu.
وفي قبورنا.
Kaburburan mu ka sanya shi kabarin ya zama haske, ya zama dausayin aljanna albarkacin shugaba sallallahu alaihi, albarkacin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وحشرنا.
Tashin mu ma da ɗaiɗaitowar mu zuwa filin mahshar dukka jikan mu albarkacin salatin ma'aikin Allah.
وذلا يوم القيامة على رؤوسنا.
Ka sanya inuwa ranar alkiyama a kanmu albarkacin salatin ma'aikin Allah.
وسكل بها يا رب
Mawadina hasanatina, Ubangiji ka nauyaya ma'aunanmu albarkacin salatin ma'aikin Allah.
وأدم بركاتها علينا.
Ka dawwamar da albarkar salati a tare da mu.
حتى نلقى نبينا.
Har mu haɗu da shugaba mai gaba da gaba da shi, ce ku taho nan gani nan, halumma ilayya, ku taho nan, ku taho nan.
وسيدنا محمد.
Shugabanmu shayabu sallallahu alaihi wasallama.
ونحن آمنون.
Mu muna amintattu ba ma cikin tsoro. Mutma'innuna, muna nitse ba firgici tare da mu.
فرحون.
Muna masu farin ciki, muna ababen farantawa.
ولا تفرق بيننا وبينه.
Ubangiji kakka raba tsakaninmu da manzon Allah hatta tudkhilna madkhalahu, sai ka shigar da mu mashigarsa inda yake.
وتاوينا إلى جواره.
Ka tattare mu zuwa makotaka da shi, makotaka wacce take mai girma.
مع الذين أنعمت عليهم.
Tare da wanda kai nima gare su daga annabawa da siddiƙai da shahidai da mutanen kirki na gari.
من النبيين والشهداء والصالحين
Allah duka sanya mu a cikin su tare da makotaka da manzon Allah.
وحسن أولئك.
Ma dalla canan ka jama'a.
اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم.
Ya Ubangiji muna shaida maka mu mun ba da gaskiya da shi sallallahu alaihi wa sallama.
ولم نره.
Amma ba mu gan shi muka ba da gaskiya da shi.
فمتعنا اللهم.
To Allah ka je da mu daɗi bi ru'yatihi da ganinsa.
في الدارين برؤيته.
Ka je da mu daɗi duniya da lahira da ganin ma'aikin Allah.
نعم.
Wasu su a wajen su ba a ganin ma'aikin Allah, amma Imamu Suyuti ya littafi Tanwirul Hulki fi ru'yatin nabiyyi wal malaku, ya yi littafi su kutum akan cewa ana ganin shugaba sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ake ganin Sayyidina Hadru. Sayyidina Hadru shi ma bawa ne daga cikin bayin Allah. Duk Ramadan shi da Annabi Ilyasu sukan je Baitul Maqdis su tafi harami su je su yi ziyara wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam, ana ganin su, shugaba ma ana ganin sa. Imam Suyuti ya tabbatar da wannan, kuma yanzu ma gashi ya roƙa. A inda ba a gani da ba zai roƙa ba. Ana ji ko? Ka arzuta mu da ganin ma'aikin Allah duniya da lahira. In kuma an da ma'ana ta ƙasa, ka azurta mu da ganin ma'aikin Allah a duniya, mu ta ganin sa duk abin da za mu sai abin da yake, sai abin da yake so, lahira kuma mu gan shi kuru-kuru. Duk yana ɗaukar wannan ma'anar. Famatti Allahumma fid daraini bi ru'yatihi. Amin ya Allah.
وثبت قلوبنا على محبته.
Ka tabbatar da zukatanmu akan ƙaunar manzon Allah. Amin.
واستعملنا على سنته.
Ka aiwatar da mu akan sunnan ma'aikin Allah.
وتوفنا على ملته.
Ka karɓe mu akan addinin manzan Allah.
وأشرنا في زمرته.
Wanda dai zage wanda ya rasu yana zagin sahabbai dai kun san ba addinin manzan Allah yake ba. Ka karɓe mu akan addinin manzan Allah.
وأشرنا في زمرته.
Ka tashe mu a cikin zumrati annajiya, jama'a tsirarru a cikin 73 wacce take tserarriya wadda sahabbai suke kai da shi sallallahu alaihi wasallam. Amin.
وحفظه المفلحين.
Ka tashe mu cikin rundunarsa marabauta.
وانفعنا بمن طوت عليه قلوبنا.
Ka amfane mu da wannan da wato zukatanmu ta nannaɗe a gare sallallahu alaihi wasallam daga ƙaunarsa.
من محبته.
Daga ƙaunarsa. A ranar da babu kaka, ba dukiya, ba 'ya'ya.
يوم لا ولا مال ولا وأوردنا حوضه الأسفار.
Ka shayar da mu tafkinsa mafi tsarki.
واسقنا بكأسه الأوفى.
Ka shayar da mu daga gidauniyarsa ko kofinsa mafi cika, ya zama shi zai ba mu da kansa.
ويسر علينا الزيارة.
Ka hore mana ziyara.
حرمك وحرمه.
Haraminka da haramin manzan Allah.
قبل أن تميتنا.
Tun kafin ka karɓi ranmu ka hore mana mu je mu ziyarci manzan Allah, ko kuma kai ta ƙara hore mana. Wanda kuma ba su je ba Allah ya kai su. Wanda ba su je ba Allah ya kai su. Wanda suka je kuma Allah ya mammai da su. Saboda shi wannan wajen wato tashin hankalin wanda ya je ya fi na wanda bai je ba. Wanda ya taɓa zuwa tashin hankalinsa ya fi na wanda bai je ba. Da an yi wannan sai ka ji duk ka rikice. Wanda ko bai je ba sai aiki sa rai yake zai je. Allah ka hore mana zuwa gabansa sallallahu alaihi wasallam min qabli an tumitana, tun ba karɓi rayuwar mu ba.
وأدم علينا الإقامة.
Ka dawamar da mu tsayawa Akan batakakka da batakasa, inda abin da ya ce a yi ka tsaye da mu a iya nan, kada mu ƙetare iyaka.
بحرمك وحرمه. صلى الله عليه
Sallallahu alaihi wasallama.
إلى أن نتوفى.
Har zuwa ka karɓi ranmu ka ban mu akan abin da ice shi za a yi mu tsaya iya nan kan mu ƙetare.
اللهم إنا نستشفع به.
Ya Ubangiji, mu muna neman ceto da shi zuwa gare ka, ka cece mu halin da muke ciki Ubangiji.
إذ هو أوجه الشفعاء إليك.
Shine wato aujahu fuskoki na ceto zuwa gare ka.
ونقسم به عليك.
Muna magiya ya Ubangiji, muna magiya da manzan Allah, muna haɗa ka da girman manzan Allah, shine muna magiya da manzan Allah ilaika izuwa gare ka.
إذ هو أعظم من يقسم بحقه عليك.
Shine mafi girman wanda za a yi magiya a gabanka. Babu wanda za a yi magiya da shi a gaban Allah sama da manzan Allah. To Ubangiji, muna yi maka magiya albarkacin manzan Allah, ka saurare mu, ka share hawayenmu, ka tafi da damuwanmu, ka dawwamar da albarka tare da mu. Iyayenmu da suke kwance kai ta faranta musu, zuriyarmu Allah ya musu albarka. Duka iyaye masu ciwon kafa, ciwon kafa, koda, gashi nan duk Allah ya ba da lafiya. Yan mata da zaurawa duka Allah ya ba da kyakkyawar mafita. Matasanmu Allah ya musu albarka, Allah ya ba su abubuwan yi da za su tsaya da kafarsu, su taimaki kansu, su taimaki wasu. Ma harkar shaye-shaye Allah Ubangiji ka shige mana cikinta. Allah ka goyi da bayanmu a cikin tsarkake garinmu ga dukkan abin da bai kamata ba.
ونتوسل به.
Muna tsanantuwa da manzan Allah zuwa gare ka.
إذ هو أقرب الوسائل إليك.
Shine mafi kusancin tsani zuwa gare ka. Ko ba manzan Allah ba ne? Shine mafi kusancin tsani zuwa ga Allah. Saboda ga shi ba kowa, daga shi sai Ubangiji. Duk wanda za ka kama kafa da shi to manzan Allah gaba yake da shi. Shine matattakala na ƙarshe, daga ka ɗare sai gaban Ubangiji. To muna tsanantuwa da shi saboda dama kai ka turo mana shi. Ya Ubangiji, kai ka ba mu shi fa. To idan mun kama kafa da shi zuwa wajenka, ai shine abin da ya fi kamata. Ubangiji, muna tsanantuwa da wanda ka ba mu shi, shine Muhammad Rasulullahi. Kai ma kai ka turo mana shi.
Mu kuma ba wanda za mu kama kafa sama sai shi. To muna kamun kafa da zuwa gare ka, zuwa muna kamun kafa da shi zuwa gare ka, zuwa aqrabul wasa'il ilayka, shine mafi kusancin tsani zuwa gare ka.
نشكو إليك.
Ya Ubangiji, muna kai ƙara zuwa gare ka.
يا رب قسوة قلوبنا.
Ƙeƙashewar zuciyarmu, Allah kai mana maganin ƙeƙashewar zuciyarmu.
وكثرة ذنوبنا.
Ka gafarta yawan zunubanmu.
وطول آمالنا.
Dogwayen burukanmu sun raba mu da Ubangiji, ka raba mu da dogon buri.
وفساد أعمالنا.
Da mugwayen ayyukanmu, batattun ayyuka wanda Allah bai yarda da su ba, Allah ka raba mu da su.
وتكاسلنا عن الطاعات.
Da ƙiwanmu zuwa ga biyayya ga Ubangiji.
وهجومنا على المخالفة.
Eh, yanzu da yawa wasu su shiga ana wannan karatu ba su taɓa sha'awar su tsaya ba. Kuma in yaje fa zama zai a ƙofar gida ya ci gyaɗa, ya sha ruwa, ya shiga gida. Bai taɓa sha'awar wai sai zuwa wani kuma yanzu da yanzu wani in ya san kima wannan, wallahi sai ya taho daga rijiyar zaki, in bai samu abin hawa sai ya taho a ƙasa. Eh, Allah kai mana sutura. Eh, Allah ka tsare mu kiwa a cikin bin Ubangiji.
وهجومنا على المخالفة.
Eh, gyaɗe-gyaɗe Hausa ko ba abin hawa sai su taho. Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka. An kafa alheri, Allah ya karɓe shi. Na'am.
وهجومنا على المخالفة.
Da kutsawan mu kan abubuwa na sabawa wanda ka hana mu, mu ta shishigi, mu ta kukkutsawa inda baka ce mu kutsa ba Ubangiji. Allah kai mana afuwa.
فنعم المشتكى.
Ma dalla da abun kai ƙara zuwa gare shi, ya Ubangiji, kai ne abun kawo ƙara. Mun kawo ƙara, mun yi tausali da manzon Allah. Yanzu akwai shirka a nan? Mun kama kafa da manzon Allah, amma wa muka roƙa? To shi Allah yana da sama da manzon Allah? Wannan shine tauhidi. To abinda mutanen Halifa kwarkwar waɗanda kwakwalwarsu ta kwanci aka nuna musu karatu bai-bai. Baka da wanda zaka kama kafa sama da manzon Allah. In dai wajen Allah zaka je, to baka da sama da manzon Allah. To shine abin da muka yanzu, kuma bukatun Allah shine zai biya. Ko da ma cewa muka yi manzon Allah kai mana gafara, manzon Allah kai mana afuwa, ai mun san ba shi zai yi ba. Allah zai wa zai roƙa yi. Na'am.
أنت يا رب بك نستنصر على
Ubangiji, kai muke neman taimako akan maƙiyanmu, zuciyarmu ana ji ko? Da zuciyarmu da ayyukanmu da abubuwanmu duk kai muke kai ƙara akan maƙiyanmu, zuciyarka da shaiɗan ana ji ku, su ne manya-manyan maƙiya. Allah mun kawo ƙararsu zuwa wajenka, da kuma wanda suke ma maƙiyan da ake faɗa a gari in akwai su, to mun kawo ƙara wajenka.
وأنفسنا فانصرنا.
Mun kawo ƙarar kanmu ma, mu kanmu ma mun kawo ƙarar kanmu wajenka, ka taimake mu. Eh, ka taimake mu. Kamar kana cewa rabbana zalamna anfusana ne, fa in lam taghfir lana wa tarhamna. Yanzu duk wannan Allah muke roƙa ko manzon Allah? Da wa muke kamun kafa? A iyaka imani iya nan ya tsaya. Allah ka amsa mana.
وعلى فضلك نتوكل.
A bisa fadalarka muka dogara, fala takilna Ubangiji.
فلا تكلنا إلى غيرك يا رب.
Kar ka ban mu zuwa waninka. Ba tauhidi bane? Da kai kaɗai muka dogara Ubangiji, kakka jingina mu zuwa waninka.
اللهم وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم.
Nan tasibu.
ننتسب فلا تبعدنا.
Ya Ubangiji, mu faɗin nan da ka gan mu mun jingine zuwa Muhammadin ka sallallahu alaihi ka turo mana. Mu fa nasa ne, shi ka ba mu, mun jingini da shi. Falatu ba'idna nan tasibu ila
ننتسب فلا تبعدنا.
Karka ne santa mu ya Ubangiji.
وببابك نقف فلا تطردنا.
Mun tsaya a ƙofarka, kakka kokkore mu Ubangiji, ka kirawo mu, ka mai da mu bayanka, ka yi mana gafara, ka suturta mu. Ubangiji, kan mu zama cikin bayan da muke zuwa ƙofarka ka fatattake mu, albarkacin ma'aikin Allah. Wa bi babika na kifu, Fala tatrudna, a ƙofar ka muka tsaya, kakka kore mu Ubangiji. Albarkacin ma'aikin Allah, albarkacin salatin manzon Allah.
وإياك نسأل فلا تخيبنا.
Kai kadai muke roƙo Ubangiji, kakka tabar da mu. Kai kake da abun bayarwa, kana fushi ga wanda bai roƙe ka ba ya Ubangiji. Ka ce ma ba dan ma addu'a mu ba Allah da baka kula da mu Ubangiji, gashi muna roƙonka Allah, kar ka wofantar da mu.
اللهم أرهم تضرعنا.
Ya Ubangiji, ka ji kan kaskan da kanmu, ga mu a gaban ka mu kaskan da kai Allah, ka taimake mu, ka ji kanmu.
وأمن خوفنا.
Ka amintar da dukkan tsoron da muke da shi, duk abin da muke tsoro Allah ka amintar da mu.
وتقبل أعمالنا.
Ka karɓi ayyukanmu Ubangiji, kyawawa da muke yi ka karɓa wannan aiki ka karɓe shi, sauran ayyuka ma da muke kyawawa Allah duk ka karɓe su.
وأصلح أحوالنا.
Ka gyara halayenmu.
واجعل بطاعتك اشتغالنا.
Ka sanya ishtigalana, shagalanmu da ɓatar da lokacinmu da tunaninmu a cikin ibadaka ya Ubangiji.
وإلى الخير مآلنا.
Ka sanya makomanmu zuwa alkhairi, kullum a cikin alkhairi muke. Akwai wanda bayin da Allah ya su dan sharri Allah ya su, inda duk ka gansu sharri za su, su kawai an halicce su dan sharri, inda duk ka gansu sharri za su. To mu ka sanya mu inda duk aka gan mu alkhairi ne, banda alkhairi ba abin da muke yi. Amin ya Allah.
وحقق بالزيادة آمالنا.
Wa haƙiƙa malana, ka cika burace-buracen mu, fatan da muke muna so kai mana kaza, kai mana kaza, kai mana kaza, ka tabbatar mana da su har da ƙari ma akan wanda ba mu roƙe ka ba ya Allah, albarkaci salatin ma'aikin Allah.
واختم بالسعادة آجالنا.
Waqti ma ajalana, ka cika ajalin mu bi sa'adati da arziki. Ya zama da za mu mutu a buga mana tambarin kudubaniya, a ji mala'iku suna ya ayyatu hannafsul mutma'inna, ya ayyatu hannafsul mutma'inna, ana buga ma tambari, irji'i ila rabbiki fadkhuli fi ibadi. Allah ka sanya nan ana ta kuka, mu kuma nan kai kuma kana ta jin tambari. Ya ayyatu hannafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi. Allah kai mana haka.
هذا كلنا ظاهر.
Wannan wato dubalanmu ne, rusunawa ne, kaskan da kanmu ne tsakanin a gabanka ya Ubangiji. Ga mu muna kaskantattu a gabanka, mun daga tafunanmu a gabanka ya Ubangiji, ba mu da wanda za mu roƙa idan ba kai ba.
وحالنا لا يخفى عليك.
Ubangiji, duk abin da muke ciki ba abin da yake ɓuya ga biranka ya Allah. Amartana.
أمرتنا فتركنا.
Kace mi gabas muka yamma, ka hana mu sai muka bar umarnin da kai mana. Wannan shine halin.
ونهيتنا
Kace kan mu yi muka yi.
ولا يسعنا إلا عفوك.
Saboda haka mun yi saranda mun mika, ba abin da zai yalauce mu, kawai kai mana afuwa kawai Ubangiji. Ka ji fa bambadanci yanzu, wannan bambadancin in ba wanda gogagge gaban Allah bai kai, in an ce ka rubuta wannan ka rubuta. To yanzu wa zai wannan Allah bambadancin Allah ya ƙyale shi? Wallahi ba za ka roki Allah da wannan ya baka ba. Na yi muku rantsuwa, ba za ka roki Allah da wannan ya ƙyale ka ba. Ba Allah ba ne, wallahi ba Allah ba ne. Karamcinsa ya fice haka. To baka roke shi ba ma yake baka. Ballantana irin wannan bambaɗanci da kururuwa da kai, ba ka da kowa sai shi, shi kaɗai ne, ba ka da kowa sai shi. Mafi girman abin da ya baka wana kana ta kamun kafa da shi, ai shi kenan kuma ruwa ta sha an Allah yarda.
يا خير مامول وأكرم مسؤول.
Ya mafi alkhairin abin nema, ya mafi alkhairin abin fata, ya mafi girman abin nema, kai ne Ubangiji.
إنك عفو.
Kai mai rangwame ne.
كريم.
Mai bayarwa ne ba a roƙe shi ba. In an yi afuwun, kai wanda in an yi laifi ne an tuba kake rangwame. Karimun, kana bayarwa ma Tun ba a roƙe ka ba.
رؤوف.
Kai mai tsananin jin kai ne, ba ka so bayi su wahala.
رحيم.
Kai mai jin kai ne.
يا أرحم الراحمين.
Ya mafi jin kan masu jin kai, ka ji kanmu.
وصلى الله على سيدنا محمد.
Allah kai tsira ga shugabanmu Shayabo.
وعلى آله.
Da mutan gidansa.
وصحبه.
Da almajiransa.
وسلم تسليما.
Ka amintar amincewa.
والحمد لله.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hasbi wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata
إلا بالله العلي العظيم.
Ce an ja lokaci.
Shirin Lungu da Saƙo shiri ne da ke zaƙulo muku matasa maza da mata waɗanda suka jingine kwalinsu na karatu suka dogara da kansu ta hanyar yin sana'a, kasuwanci, noma, kiwo da sauransu ba tare da sun tsaya jiran aikin gwamnati ba.
A kwana in kai sa'a a kwana sati ɗaya sai ka samu abin da ya fi albashin kama yawa.
Ya kamata matasa su gane cewar ba lallai sai a gwamnati za su samu rufin asiri ba. Saboda haka ina kira ga matasa su mai da hankalinsu wajen sana'o'in hannu ko kasuwanci ko kiwo ko noma.
A cikin shirin mukan tattauna da su domin jin yadda suka fara, ƙalubale da kuma nasarorin da suka cimma a ciki.
Yanzu misali sai gwamnati ta baka aiki wanda za ka ɗau ₦100,000 ko sama da haka, kana tunanin za ka iya watsar da wannan sana'o'in naka?
Ba sana'a ɗaya da zan bari akan ₦100,000, domin a iya sati ɗaya Allah ya taimake ni zan iya haɗa wannan 100,000.
To sai aka ce akwai wani aiki da za ta baka 100,000, amma ba za ka yi wannan kasuwancin naka ba, za ka ajiye ka je ka karɓi aikin gwamnatin ko yaya?
Kai ma dai da wani.
Kasancewar SSC tana tara mata zawarawa da wasu abubuwa a wajen aiwatar da wannan sana'ar. Shin biki taɓa fuskantar ƙalubale ta hanyar wannan kina tsoron wani mai gidanki zai iya kallon wace ta zama ƙanwarki ba ta wannan sana'ar?
Wata ta yi wuf da shi kenan. Gaskiya ban taɓa fuskantar wannan ƙalubalen ba. Duk da dai ka san su mazan wani lokacin ba alƙibla ce su ba.
Dan da akwai gwamnan ma da ya fito ya ce ya san wannan albashi da ake bayarwa minimum ba zai riƙe ma'aikaci ba. To ya kamata duk ma'aikaci ya nemi sana'a. To kai kuma wanda yake ciki ma ana shawartar sa ya kama, to ina ga kai da baka fara ba.
Wannan shiri zai rinka zuwar muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare a tashar Zauren Baba TV, mafitar al'umma.